Dole daga Bawku.
Eh, almajirin Malam Masussuka ne, ko ba shi ba ne? Bismillah mana, ya kai shi.
Na ce ba, na ji mutane suna faɗi kamar Malam Masussuka yana rushe abun ga hadisan Annabi. Ina son tambayan gane ne ba. Su malamai sun ce muna kamar Annabi bai ya rubutu ba, sai wani hadisi ne Annabi ya rubuta ya bari? Kuma bayan da Annabi ya rasu, sahabai an ce wa an zana hadisai, sahabai suka ce wa kona wannan hadisai duka.
Danwa, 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 wannan maganan kan ga bari ni amsa maka wannan maganan nan. Ka gane ko? Wance manzo Allah bai rubutu ba, wani hadisi ne ya ka rubuta? Yanzu ina tambayar da zai maka, danwa daga Ghana, shine kakanka, ka san kakan, ka san an taba baka tarihin kakanka?
Yanzu batu.
Bari zan warware maka maganan nan ne baka amsa. Na ce an taba baka tarihin kakanka?
Eh.
Ka san tarihin kakanka? Waye baka tarihin nan?
Baba na ya bani.
Ya baka shi a kaman ba kakanka ya rubuta ya baka direct, ko dai bakin babanka ji?
Na ji bakin babana ne.
To me yasa ka ji bakin baban? Babanka shi kakanka ai ba bebe ba ne. Shi me yasa bai ga maka direct ba?
Yanzu ka post kan topic kuma me?
Ana tambaye ka kamar me yasa shi baban kakanka bai baka direct ba, she ka je ka ji tarihin kakanka bakin babanka. Ai baban kakanka ba bebe ba ne, me yasa shi bai magana da kai direct ba? Ba na amsa.
Ba shi, saboda shi aka
ba shi nan. To yanzu yau akwai manzo Allah ko ba shi nan?
Sahabai suka ce
Ina kawo ka samu haƙuri mana, yau akwai manzo Allah ko ba manzo Allah?
Ba manzo Allah.
To shi kuma yanda ka ce kaman ba kakanka na shi za ka ji direct wurin shi ba, haka kuma manzo Allah ba shi na, kana jin baki wanda kuma maganan ya kai gare su. Kaga shi yasa wuri na ba wani tambaya kai ba, na gama da kai. Bulala ne na maka bulala. Na biyu, na bari in kara maka ma, zan baka bonus one, zan baka bonus. Yanzu haka inda kake daga Bawku, Ghana, ka san kaman wato wannan gidajen da ke zangonninmu nan da yawa, gidajen nan kakanninmu suka gina, ko ba haka ba ne?
Haka ne. Mr. Fuad, kai magana, sai ka yi magana.
Eh, ka yi magana. Ka san gidajen kakanninmu suka gina, ko ba haka ba?
Eh.
To yanzu haka zaka tambaye kaman ginin nan na kakanka ne, ka ce eh. An ce ya zaka tabbatar na kakanka ne? Ka kawo wani takardun da zai gwada ya shaida maganan kaman kakanka gashi nan shi ne takardan nashi ne. Amma abin da za ka kawo tabbatar da haka nan ba kakanka rubuta ba. An register ne, amma ba maganan shi direct ba ne. Ka fahimta ko? Amma ya tabbatar, an tabbatar shi ne. Sai ta wannan magana kamar in manzo Allah bai taba wanga ba, ya aka rubuta wani abu hakan ga wannan nan, na gama da maganar nan. Sai ta an ka ce mu je mu ba malamai wannan question ne, doko wani mai nauyi kadan, wannan dai malaman dai su ya musu girma ƙwarai, ya musu kankani, ya musu kankani zan ce. Bismillah, yi magana.
Na hadisi nan duka. Duk hadisi na kaza na a wa ko ne. So ana so kamar ba Buhari ba da addini bai ci gaba ko?
A kai yanzu ga ai wannan maganan nan kai da kanka ba ka yarda da wannan kama ko na hadisan duka ba. Ka yarda ko na hadisan duka?
Haka malamai ne suka faɗi mana.
A, Kai ka yarda?
haka malamai suka faɗi ya.
Kai ka yarda?
Eh. Na yarda an kona hadisai duka.
Kai ka yarda kona duka?
Suka
Na, ka yarda ko? A'a, kai nike tambayan, kai ka yarda kona hadisan duka?
Su suka faɗi ai.
A'a, kai nike tambayan ka, kai ka yarda kona duka?
So in ba, to Mr. Fuad.
Ba ni amsa, ba ni amsa, na ce kai ka yarda kona duka?
A, ni ban sani ba, su haka suka faɗi, ni dai ban sani ba.
Dan wa ka zo ga Kibla FM gaya, kai ba ka yarda da abu ba, yanzu menene jayayyan ka yanzu?
Mr. Fuad, in ba ga su Buhari ba, addini ba a Qur'ani bai cika ba ko?
Shi yasa nake ta maka ka yarda kona hadisan duka, eh, ka yarda ko a ba ka yarda ba. Wanne ne?
Wannan ban da ba san wannan ba.
To inda baka da position, baka da ja kenan kan magana, na zo menene point ka? Ci gaba, na baka minti 1, ka zo gaya kuma na tattaka ka, bismillah.
A ina Mr. Fuad. Sai na biyu kuma yanzu ko ka da dole muku.
Ban ji ba?
Na ce mukarara nan si dole mu.
Ah, kai baka ji farko maganan gaba, kama shirin ga tun farko ka ji abin da ya sa zama very necessary. Ka kama tun farko, ka ji, kai ƙoƙari ka kama tun farko don waya zo gaya. Shi bai shirya ba sama ya shigo gonar Fuad Umar bai sa takalmin ƙarfe ba. Shi takalmin nan kai a bawo ayaba mai samsin da shi ya yi takalmi da shi ya shigo wannan gonan, shi ya zo ya samsi